Shi arziki kaman ajali ne, shi da kansa yana neman ɗan adam. Ba mutum bai kubucewa arzikinsa. Shi yasa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, mu tashi mu nemi halal, mu yi addu'a, mu yi al'akhadhu bil asbab, amma mu sani cewa arzikinmu ba zai kubuce mana ba kamar yadda ajalinmu ba zai kubuce mana ba. Ba mutumin da zai rasu a duniya ya tafi ya bar arzikin. Shi arziki kaman ajali ne, shi da kansa yana neman ɗan adam. Ba mutum bai kubucewa arzikinsa. Shi yasa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, mu tashi mu nemi halal, mu yi addu'a, mu yi al'akhadhu bil asbab, amma mu sani cewa arzikinmu ba zai kubuce mana ba kamar yadda ajalinmu ba zai kubuce mana ba. Ba mutumin da zai rasu a duniya ya tafi ya bar arzikin. Shi arziki kaman ajali ne, shi da kansa yana neman ɗan adam. Ba mutum bai kubucewa arzikinsa. Shi yasa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, mu tashi mu nemi halal, mu yi addu'a, mu yi al'akhadhu bil asbab, amma mu sani cewa arzikinmu ba zai kubuce mana ba kamar yadda ajalinmu ba zai kubuce mana ba. Ba mutumin da zai rasu a duniya ya tafi ya bar arzikin. Shi arziki kaman ajali ne, shi da kansa yana neman ɗan adam. Ba mutum bai kubucewa arzikinsa. Shi yasa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, mu tashi mu nemi halal, mu yi addu'a, mu yi al'akhadhu bil asbab, amma mu sani cewa arzikinmu ba zai kubuce mana ba kamar yadda ajalinmu ba zai kubuce mana ba. Ba mutumin da zai rasu a duniya ya tafi ya bar arzikin. Shi arziki kaman ajali ne, shi da kansa yana neman ɗan adam. Ba mutum bai kubucewa arzikinsa. Shi yasa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, mu tashi mu nemi halal, mu yi addu'a, mu yi al'akhadhu bil asbab, amma mu sani cewa arzikinmu ba zai kubuce mana ba kamar yadda ajalinmu ba zai kubuce mana ba. Ba mutumin da zai rasu a duniya ya tafi ya bar arzikin. Shi arziki kaman ajali ne, shi da kansa yana neman ɗan adam. Ba mutum bai kubucewa arzikinsa. Shi yasa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, mu tashi mu nemi halal, mu yi addu'a, mu yi al'akhadhu bil asbab, amma mu sani cewa arzikinmu ba zai kubuce mana ba kamar yadda ajalinmu ba zai kubuce mana ba. Ba mutumin da zai rasu a duniya ya tafi ya bar arzikin. Shi arziki kaman ajali ne, shi da kansa yana neman ɗan adam. Ba mutum bai kubucewa arzikinsa. Shi yasa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, mu tashi mu nemi halal, mu yi addu'a, mu yi al'akhadhu bil asbab, amma mu sani cewa arzikinmu ba zai kubuce mana ba kamar yadda ajalinmu ba zai kubuce mana ba. Ba mutumin da zai rasu a duniya ya tafi ya bar arzikin.